Alaikum bitarikh ya ahli sunna. Wallahi ku karanta tarihi. Wallahi duk wanda ya tara ku zai buga kanku da rudani da hayaniya, ku ce zauna ka karantar da mu. Wallahi gobe ku ne malamai. Idan ba ku san waɗannan abubuwan ba, wallahi ahli sunna suna fuskantar mummunar barazana, saboda matsalolin da malamanku na yanzu suke fama da su kenan, ba su san waɗannan abubuwan ba. Sai dai mutum ya zo ya zama maka murjifi, ya zama maka munafiki mai razana ka, sai ya ce in Shi'a sun yi kaza, in Shi'a sun yi kaza, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai me kai? Ya dai zo ya baku labari ya firgita ku. Hadha murjif. Al-irjaf min alamatil munafiqin. Karanta Suratul Ahzab. Munafikai su ne suke irjafi. Sai dai kawai ka miƙe a masallaci ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kun ga wannan takarda, wallahi tallahi daga banki na zo da ita, ga abin da su Goodluck suka shirya za su yi wa arewa, la ilaha illallah. Sai kuma tara maka sadaka ka anta munafiqun, anta murjif. Ba a son yaɗa irin waɗannan. Galibi yanzu malaman ku abin da suke kenan. Me yasa? Saboda lokacin da suke sinna talab, lokacin da ya kamata su kashe rayuwarsu su koyi ilimi, rudani da hayaniya suka yi ta bi. Idan kuma a yanzu ba ku tsaya kun yi abin da ya dace a yanzu ba, kamar yadda na ce wannan littafin ka siye shi ranar Juma'a, ka siya kafin ranar Litinin ka gama karanta shi, sai ka aje shi. Ka sai wannan Daula Azzankiya, cikin kwana 2 ka gama karanta. Ka sai Addaular Salajiqiyya, a cikin kwana 3 ka gama karantawa. Aikin kenan. To ran da ka zama malamin musulunci, ka zama alheri ga Ahlus sunna. Amma sai dai hayaniya da rudani kawai, ka zo ka ruɗa mutane ka ce yan Shi'a sun yi kaza, yan Shi'a sun yi kaza. Ku me kuka yi? Yan Shi'a sun sai fili a wuri kaza, yan Shi'a suna gini a wuri kaza. Ko kuma ina kuka sai filin? Ko kuma ina kuka gina? Anta murjif, anta munafiq. Kana id'afun nufus almu'mina, rayukan mu'mini kana sa musu tsoro ne. Ko an fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki ya kiyaye.